Assalamu ala al-Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashab al-Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum masu kallon, barkam da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Tauraruwar Ashura. Shiri ne wanda yake kawo mana irin gudunmawoyin da mata suka bayar a cikin shirin waƙiyar Ashura. Tare da ni mai gabatar muku da shirin, Narjis Kabir. A tare da ni, kamar yadda muka saba, akwai manya-manyan malaman, Malama Fatima da kuma Malama Hauwa. Malama Fatima, muna muku barka da zuwa a cikin shirin namu mai albarka. Malama Hauwa kuma muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. To Malama Fatima, a zaman da ya gabata, idan ban manta ba, mun yi muku tambaya, kun fara amsa mana ita, to sai kuma lokaci ya mana halinsa. Yanzu za mu so ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. To a zaman da ya gabata muna magana ne akan ƙarin bayani kamar akan yanda matan Ashura suka sadaukar da dukkan wani abu da suka mallaka. Bil'akas idan muka duba sadaukar da masoyansu, makusantansu, wanda abu ne mai wahala ga kowace mace, wacce sai wacce ta kasance mai cike da basira da imani da wannan hanya din za ta iya yin wannan abu. To matan Ashura, kamar yadda muka nuna kan cewa akwai ayoyi da ruwayoyi mabambanta da suka yi bayani akan sadaukar da dukiya da kuma rai wajen bawa addinin Musulunci kariya, wanda Imam Hussein alaihi salam mun ga hakan a aikace daga gare shi, wanda dalilin ma da ya sa ya fita ko kuma hadafinsa na fita shine bawa addinin Musulunci kariya da dawo da shi kamar yadda lokacin kakansa yake, to da kuma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda wannan a wannan lokacin wajibi ne gare shi, wanda a matsayinsa mun bayyana a baya na imami, uba ga al'umma a wannan lokacin, to dole ne ya kasance ya dawo da waɗanda suka kauce daga hanya madaidaiciya zuwa ingantacciya. To wannan abin mun sani ba zai haƙƙaƙa ba, ba zai samu ba, dole sai ya ba da wasu abubuwa masu muhimmanci a rayuwarsa, wanda ɗaya daga cikinsa shine rayuwarsa, wanda Imam Husaini alaihi salam da hadafin wannan bawa addinin Musulunci kariya ne ya fita har rayuwarsa Allah ta'ala ya sa ya shahada a wannan lokacin. To kamar yadda muka sani, mata sun kasance a wannan lokacin tare da su, wasu matan daga Banu Hashim ne, 'ya'yan Amiral Mu'minin ne, wasu 'ya'yan 'yan uwansa ne da sauransu, wadda 'ya'yansa ma a ciki da matansa da sauransu, da kuma wasu mata waɗanda suke ba Banu Hashim ba ne ba ma. Wasu daga cikinsu mun ga kamar matar Zuhair, ita a hanya ma ta ga Imam yana tafiya, yawwa, yana tafiya. Sannan kuma Imam ya aiko da wannan ɗan aikensa ya ce ya zo ya kira Zuhair. Ita ta shajja a mijinta kan cewa ya je ya tafi ya ji mai ɗan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nema da gare shi, wanda ita ce dalili ta samu wannan matsayi mai girma ga mijinta da ya samu shahada. To bayan nan akwai sannan kuma matar Muslim bin Ausaja, ita ma mace wacce bayan shahadar mijinta ita ma ta shirya ɗanta ta tura shi wajen Imam, haka ya ba da gudunmawa. Bayan nan akwai Rubab, wacce mace ce mai haƙuri, mai jajircewa a wannan lokacin, wacce idan muka duba duk cikin a lokacin waƙi'a babu ƙaramin yaro kaman Ali Askar da aka kashe, wanda ɗan wata 6 ne, ko ba tare da zunubi ba, wanda idan muka sani al'ada ta wannan ta ƙanun ƙa'idoji na yaƙi, ba a kashe mata, ba a kashe ƙananan yara, amma saboda irin zalunci na Banu Umayya da Yazidu a wannan lokacin, har wannan yaron ba a ƙare ba. To amma ita wannan baiwar Allah Rubab ɗin ta kasance mahaifiyarsa ce wacce ta kasance mai haƙuri da juriya akan dukkan wannan musibin da ta gani, wanda a ƙarshe mun gani shi kansa mijin nata ma bai tsira ba, sun shahadantar da shi. To da haka idan muka duba ko waɗannan matan gabaki ɗaya, kamar yadda mu muke da Jin masoyan mu a jikinmu ko, to su ma haka suka kasance. Amma sai dai su me yasa suka ba da wannan abubuwa tare da kwanciyar hankali da samun nutsuwa da kuma ganin fa ana kashe sun, amma ba su wannan, me ake cewa, ba su ta nuna rashin yardarsu ba. Duk wannan ƙarfafa imanin su ne. To idan muka duba za mu ga mafi mahimmancin gaba wacce take da tayar da hankali da kuma ɗaga hankali a waƙiyar Ashura ita ce bayan shahadar Imam Husaini alaihi salam. Za mu ga lokacin da iyaye duk suka mutu, a wannan lokacin aka bar ƙananan yara, wanda a rayuwar mu ta yau da kullum muna gani duk lokacin da aka ce mahaifi ya rasu ya bar yara ƙanana, za ku ga abin yana damun mutane, a yi musu addu'a Allah ta'ala ya kula da su da sauransu. To wannan yanayin sai ake tunanin, to waɗannan yaran me makomarsu? To alhamdulillah, sai da Zainab salamullahi alaiha ita ce ta zama ta ja ragamar kula da waɗannan 'ya'ya, duk da irin rauni da ta kasance da shi da irin musibin da ta gani a wannan cikin waƙi ɗin. Ta kasance ta samu dakiyar zuciya da saboda irin ƙarfin imani da take da shi da kasancewa kan dole fa ta kasance akan wannan hanyar, saboda mene? Hanya ce ta imaminta. Kuma duk lokacin da ya zama akwai imami, to wannan imamin wajibin ta'a ne, ko ba haka ba? Kamar yadda aya ta tabbata mana a cikin Alkur'ani. Da haka sai da Zainab salamullahi alaiha ta yi biyayya, ta yi da'a ga imamin zamaninta, ba a matsayinsa na dan uwanta ba, a'a. Idan aka ajiye ɓangaren kasancewa Imam Husaini alaihi salam a matsayin dan uwanta, wannan yana da wani nasa girman, amma wannan hanya da ta bi, saboda ba kowa ce da ta ga za a kashe dan uwanta ta ce za ta bi shi a kashe tare. A'a, akwai dalili kan cewa bin imami wani abu ne wanda yake wajibi ne ga danginsa ko kuma ba danginsa ba. Wannan abu ne wanda Allah ta'ala ya saukar da shi, to dole kowa ya bi shi a wannan lokacin. To sai da Zainab salamullahi alaiha ta kasance da shi har ƙarshen shahadinsa, har Imam Hussein ya samu shahada, kuma ta kasance wa'annan 'ya'yan da aka bari ita ce ta ja ragamar kula da su ta kowane janibi, ta iya yanda za ta iya, ta yi iya ƙoƙarinta wajen kula da su. To sannan kuma idan muka duba lokacin da suka shigo Kufa, Ummu Kulsum salamullahi alaiha lokacin da suka shigo Kufa ta kasance matan Kufa suna ta kuka, suna ta kuka, saboda su kansu sun ji zafi daga abin da mazajen suka aikata a wannan lokacin. Amma sai dai kan cewa damun wani lokacin namiji ya fi ƙarfin mace, ko ba haka ba? Abin da yake kai ba kowace mace ce za ta iya sauke shi ba idan ya dage a kai. To don haka a wannan lokacin sai suke ta kuka da yanayin da suka ga 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Ahlul Bait alaihi salam, sai suka ringa kuka, suna ta kuka. Sai Ummu Kulsum take ce musu, Me amfanin wannan kukan naku? Maimakon wannan kukan da za ku ringa yi mara amfani, ku hana mazajen ku mana da yaƙar mu da suke yi." Amma sai dai hakan bai faru ba, kila saboda dalilai da dama, ko ba za su iya ba ne da sauransu, ko kuma da sauransu dai irin wa'annan abubuwan. To idan muka duba mata, mu ma a wannan lokacin mun manta muna da wani nauyi mai girma a kanmu, wanda idan muka duba za mu ga mace tana da tasiri matuƙa ƙwarai da gaske a cikin gida, ko ba haka? Za mu iya cewa ita ce cibiya a cikin gida wacce ta dalilinta za ta iya shiryar da mijinta kuma ta shiryar da 'ya'yanta, ta ɗora su akan hanya madaidaiciya wacce za su samu sa'adar duniya da lahira. To wannan idan ya zamana wannan macen ta yi amfani da kasancewar ta ɗau kanta a matsayin tana da wani matsayi a cikin gidan nan ko, to za ta amfani da familin ne baki ɗaya, ba tare da samun wasu matsaloli ba da sauransu. Za ta iya juya gidan da sauransu yadda take so, amma tare da hikima, ko ba ka? Mu duba yadda matar Zuhair ta yi ma. Namiji ne zai iya cewa ba zai je ba, ya san kashe Imam Husaini alaihi salam za a yi, da sauran 'ya'yan iyaye mata da suka ringa tura 'ya'yansu, sun ce za su iya cewa an kashe babana, ya za a yi nima in tafi? Amma menene sai take iyaye matan nan ma da mataye kuma su suke shajja'a, wasu shajja'a 'ya'yansu, wasu kuma su shajja'a matansu. To kun ga irin wannan abun, mace kenan tana tasiri a cikin gida. To duk lokacin da Muka ga family ya inganta, ya zama mai istiƙama, ya zama abin kwaikwayo, to za mu ga lalle a ƙarƙashinsu akwai wata mata mai addini, yawwa, da ta taka rawa. Duk lokacin da muka ga wani family ya inganta, ya zama nagari ko, to lalle a ƙarƙashinsu akwai wata mace wacce ta ba da gudunmawa. Mace nan dole ta kasance mai addini, dole ce ta kasance mai tsayuwa akan gaskiya da riƙon amana, kuma dole ce ta kasance mai istiƙama da haƙuri, bil akhas haƙuri, saboda ita rayuwar gabaki ɗaya idan ya kasance mutum ba zai haƙuri da rayuwa ba, ba zai taɓa rayuwar ma ba za ta yi masa daidai ba. To akwai buƙatar kan cewa matuƙar muna son mu samu ci gaba a rayuwarmu ko mu isa ga wani babban matsayi, dole mu sanya waɗannan abubuwan su zama wasu ƙa'idoji ne na rayuwa ne waɗanda za mu ringa tafiya da su akai. Abin da muka ji daga waƙe daga matan Ashura shine kasancewar mata a kusa da mazajensu har zuwa shahadarsu. Kun ga wannan taimako ne na mata, wanda in ba daban da a ce sun zo suna ta kururuwa, suna ta nuna rashin yadda su, da mazajen nan nasu ba za su kai ga wannan samun matsayi mai girma na shahada da suka kai ba. To don haka mata ma masu mata ne suka kasance masu imani, masu basira, waɗanda suka sadaukar, suka yi haƙuri da juriya akan rashin waɗannan makusantan nasu, wanda wasu daga cikinsu sun rasa mazajensu, wasu iyaye ne mata sun rasa 'ya'yansu da mazajen ma gabaki ɗaya, wasu daga ciki sun rasa mijin, sun rasa 'ya'yan, sun sadaukar, wasu kuma sun kashe, sun rasa 'yan uwansu mata, wasu 'ya'yansu mata, duka a ciki. To idan muka duba za mu ga kan cewa duka fa zuciya ce da su kamar mu, ko ba haka ba? Sai dai kan cewa su sun sadaukar da wannan abin ne, sun sadaukar da duniyar su, ba sa ganin duniya wata aba ce, me suke kallo? Lahirar su suke kallo, ko ba haka ba? Akwai wani hadafi a garin su, akwai wani hadafi da suke tattare da shi, wanda wannan haƙurin da jarumta ɗin da sadaukar da waɗannan masoyan nasu, da ba su wannan ba, to da lalle ba su kai ga wani matsayi wanda da yanzu kansa muna ambata su ba. Saboda menene hadafin wannan ambaton waɗannan bayan Allah ɗin menene? Shine ai koyi da su, ko ba haka ba? Wanda insha Allah a tambaya ma ta gaba za mu iya amsa su. Amirul Mu'minin alaihi salam a cikin ɗaya daga cikin wasiƙa da ya rubuta wa ɗaya daga cikin 'ya'yansa yake cewa awwid nafsaka tasabbur alal makruh, yake cewa ka al'adantar da kanka da haƙuri akan wasu abubuwa da za su zo maka da ba su yi maka daidai ba, waɗanda za su ka gan ba su yi maka daidai ba, amma menene, ka yi haƙuri da wannan abin. Sai yake cewa wa ni'mal khuluqut tasabbur fil haqqi, yake cewa haƙuri wata siffa ce mai kyau wacce take haƙuri akan hanya madaidaiciya wacce take ta haƙƙi, to abu ne mai kyau wanda musulunci ya yarda da shi, ya yi ma umarni da wannan abun. To don haka idan muka duba ko matuƙar mutum yana son ya isa ga kamala wacce take kamala, wacce take matluba ga kowane ɗan adam wanda Allah ta'ala yake son ɗan adam ya isa ga wannan ba ko, to bai kamata a ce ya yi sakaka da rayuwarsa ba, ya kawai saki rayuwarsa shi gidan shi, duk abin da ya zo masa ba zai yi haƙuri ba, sai ya rama, sai ya yi kaza da sauransu. To rayuwa ba za ta tafi haka ba. Ita kanta ita zatin duniyan ma hakan ba zai yiwu ba, abu ne gairu mumkin, ko ba haka ba ne? Abu ne da ba zai taɓa rayuwa ba. Ba za ka ce sai abin da kake so zai faru ba, kuma ba za ka ce abin da bana so ba zai faru ba. Haka babu wanda muka gani a rayuwar duniya hakan ta yi masa daidai. To da haka kai ma a rayuwar da a ce duniya za ta yadda da wannan al'amarin, yanayin duniya da Allah ta'ala ya tsara ta ko, da za ta da matan Ashura za su so mazajen su tafi? Ba za su so ba. To don haka ita rayuwar gabaki ɗaya idan muka duba za mu ga tana tafiya ne yanda dole sai mun tarbiyyantar da kanmu akan wasu kyawawan ɗabi'u, wanda da wannan tarbiyyar kan namu ne za mu isa ga natija mai kyau da samun kuma sa'ada ta duniya da lahira.
To sannu malama, muna godiya. To malama, insha Allah za mu dawo zuwa gare ku. Muna da tambaya da take cewa daga cikin abubuwan da ita bace yawa, muna da tambaya da take cewa yaya juyayen Ummu Salama a Madina bayan waƙe Karbala da kuma tattaunawarta da sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam Abdullah dan Abbas bayan waƙiyar ita Karbala din, sannan ya ta kasance da wakilan Yazidu a Madina bayan waƙiyar Karbala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. To, dangane da abin da ya shafi juyayen Ummu Salma a Madina da kuma tattaunawar da ya gabata tsakaninsu da sahabin manzo da yadda ta kasance da su wakilan Yazidu a nan dai garin Madina ɗin, shi ma in muka duba za mu ga cewa duk an kawo mana bayani a kai. Kamar yadda muka je, Ummu Salma ta fahimci ko kuma mu ce ta san cewa za a kashe Imam Hussein a Iraki, a Karbala, sannan an ba ta alamin da za ta gane. To, bayan abin da ya faru ya kasance shine dama mun ji cewa tun kafin a kashe Imam Hussein alaihi salam, Ummu Salma tunda ta samu labari daga manzon rahama salawatullahi alaihi cewa ga irin abubuwan da za a yi wa Imam Hussein alaihi salam, ta kasance cikin juyayi da cikin damuwa akan al'amari din. To, saboda haka lokacin da ya zama an aikata wannan aiki din na zalunci mai girma, wanda yake tun da duniya ta kafu ko kuma in ce ta fara, ba a taɓa yin zalunci irin shi ba wanda ya kai shi ba, har kuma duniya ta ƙare ba za a ƙara yi ba. Shine cewa Ummu Salma ita ce farkon, ko kuma in ce mutum na farko wanda bayan an kashe Imam Hussein alaihi salam ta fara tsaye da zaman juyayi a garin Madina. Ya zo cewa kamar yadda malamai suka kawo mana cewa Ummu Salma salamullahi alaiha, tun da dama an ba ta alamin kan cewa yanzu ga wannan ƙasa ɗin manzon rahama ya bata, shi kansa Imam Hussein ya bata, duk mun ji bayanan a baya, malamai sun ambata mana. Sai ya zama ta kasance tana kula da wayannan ƙasa guda biyun, na manzon rahama da na Imam Hussein alaihi salam baki ɗaya. Tana kula da su musamman lokacin da Imam Hussein ya riga ya fita. Ta kasance lokaci bayan lokaci ba tare da jan lokaci mai tsayi ba tana duba wannan ƙasa ɗin ta ga to wani hali ake ciki. To, saboda haka ya zo cewa ranar 10 ga watan Muharram, ranar da ake kiranta ranar Ashura kenan, ranar da yamma Ummu Salma salamullahi alaiha, kamar yadda wa'yansu suka nakalto cewa ta kwanta bacci sai ya zama ta ga manzon rahama salawatullahi alaihi a cikin baccin kenan, ya zo a yanayi na halin gajiya, jikinsa duk ƙura da sauransu haka. Sai take tambayarsa cewa me ya faru, ya ta gan shi a wannan hali ɗin. Sai yake mata bayanin kan cewa yanzu daga Karbala yake, ya ga abin da ya faru na kashe ɗansa Imam Hussein alaihi salam. Sai ya zama lokacin da manzon rahama ya mata wannan bayani ɗin, Ummu Salma he ta firkita daga bacci ta tashi. Tana tashi, tunda dama tana da alamin da za ta gane, sai maza ta tafi wajen wannan ƙasa ɗin da aka bata. Tana zuwa ko sai ta ga wannan ƙasa ɗin ta canza ta koma sabon jini. To, a wannan lokaci ɗin da ta gani ta tabbatar cewa eh, lalle an kashe Imam Hussein alaihi salam a ƙasar Iraki, a garin Karbala, wanda yake kamar yadda malamai suka nakalto, ya zo cewa a Ibn Jauzi a littafin shi na Tazkiratul Khawa'is shafi na 240 yake cewa lokacin da ya zama ta tashi, da ta tashi ta je ta ga wannan al'amari din ya riga ya afku, yake cewa ta tashi tana mai yanayin abin ya mata nauyi da mamaki kan cewa yanzu akwai al'ummar da take al'ummar manzo ne, manzo rahama salawatullahi alaihi, wanda yake shi rahama ne ga duniya baki ɗaya, duniya da lahira ma baki ɗaya. Sannan kuma ya zama duk wannan alkhairin da ya zo musu da shi, a ce har suna da zuciya, bushashiyar zuciya da za su iya aikata irin wannan aikin a jikansa, jininsa, tsatsansa. Sannan kuma ba wai ya kauce wa hanyar Allah ba ne, yana kan tafarkin addini ne, yana kiransu ne akan ya shiryar da su. Ta yi mamaki, abin ya mata nauyi kan cewa yanzu ashe har za su iya aikata wannan abin. Shine yake cewa lokacin da ta tashi daga baccin nan take cewa, ta ce wa qad fa'aluha, wato abin ya bata mamaki, yanzu sun aikata wannan abin, sun aikata wannan aikin. He ta ci gaba da musu addu'a, take cewa mala Allahu buyutahum wa quburahum naran, cewa Allah ta'ala ya Cika gidajensu da kaburrukansu da wuta. Sai yake cewa thumma bakat hatta gashiya alaiha. Sai ta ci gaba da kuka, wato yanayin yadda ya mata nauyi, ta shiga tashin hankali, ta ci gaba da kuka wanda yake saboda nauyin musiba din har sai da ta suma. To wannan shine lokacin da shahadar Imam Hussein alaihi salam ya isa, ko in ce labarin sai ya isa ga Ummu Salma, da ta gane cewa an riga da an shahadantar da Imam ɗin, yanayin da ta kasance a ciki kenan. Wanda yake bayan wannan, kamar yadda aka kakkawo mana, shine cewa lokacin da haka ya faru sai ya zama yake cewa innaha lamma balagaha maqtalul Husaini alaihi salam, ya ce darabat qubbatan fi masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, jalasat fiha wa labasat sauda. Yake ce sawadan, yake cewa lokacin da labarin kashe Imam Hussein alaihi salam ya isa ga Ummu Salma, ta kasance ta kafa kaima a masallacin Manzon Rahama salawatullahi alai, wanda yake na zaman juyayi na abin da ya faru. Sannan saboda nuna kuma baƙin cikinta da juyayinta akan abin da ya faru ɗin, ta sanya baƙin tufafi. To wannan shine kamar, ko kuma in ce ɗaya daga cikin abubuwa, ko kuma in ce bayanan da suka zo mana dangane da cewa wace ce wacce ta fara zaman makoki, ko kuma mu ce zaman makokin Ummu Salma ya kasance a Madina, wanda yake ita ce mutum na farko, tunda ita ce ta fara fahimtar lokacin da aka kashe Imam Hussein alaihi salam. Saboda mun san cewa ita hanyar da ta bi ta fahimci, ko kuma in ce za mu fahimci cewa daga bayanan da ya zo mana, hanyar da ta bi ta fahimci cewa yanzu an kashe Imam Hussein alaihi salam, hanya ce da Manzon Rahama da Imam Hussein suka mata bayani, wanda yake hanya ce mafi gaggawar fahimta. Saboda mene? Saboda ita alami aka bata, abin yana faruwa, to ga yadda abu ya faru. Saboda haka za mu iya cewa ma ita ce mutum na farko wanda ta fara sanin labarin abin da ya faru da Imam Hussein a Madina. Saboda haka kuma lokacin da ta samu, ita ce bayan ta samu labari din, ga abin da ta aikata. Ta fara nuna zaman makokinta da juyayinta akan shi ita musiba ɗin. Tunda sauran mutane da labari ya isa gare su, ko kuma in ce da suka fahimci shahadar Imam Hussein, sai da labari ne ya zo gare su. To wannan
afuwan dai, ana ce mana saura nan da minti 2, ko za ku ɗan iya wannan?
To idan muka duba, saboda yanayin lokaci, kamar yadda dama da ya saba mana, shine abin da ya shafi ita zaman juyayinta kenan. A taƙaice, bisa abin da muka ji, za mu fahimci cewa ita ce mutum na farko da ta fara fahimtar kashe Imam Hussein alaihi salam a Madina. Ita ce kuma mutum na farko da ta fara tsaida zaman juyayi, wanda yake a ina ta tsaida shi? Shine a masallacin Manzon Rahama salawatullahi alaihi. To bayan ta tashi daga bacci, ta samu labarin, ta tabbatar da an kashe Imam Hussein alaihi salam ne, shine ya zama lokacin da ta tashi da kururuwan nan, sai ya zama daga cikin mutanen da suka fara shiga gidanta lokacin da aka ji kururuwarta da ihunta, mata da sahabbai sun taru a gidanta domin su ji to me ya faru, ya zama suka ji wannan yanayi din, an san dai cewa ba lafiya ba ne. To ɗaya daga ciki shine akwai Ibn Abbas, sahabin manzo kenan, wanda ya shiga gidan Ummu Salma domin ya je labari ko kuma ya ji bayani akan me yake faruwa bisa wannan yanayi da suka ji ta kasance a ciki.
To sannun ku malama, muna godiya. Insha Allah a zama na gaba sai ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya. To masu kallon, duka duka a nan ne shirin ya zo ƙarshe, ko kuma in ce ku tarbe mu a zama na gaba. A madadin ni da nake gabatar da shirin, Narjis, da kuma manya-manyan malaman muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.